Wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Gobe ranar Asabar, in Allah ya yarda, za mu kasance tare da Sheikh Suwaid Muhammad Sani, wato Kafi, zai zo ya yi muna bayani game da gaibi, shi wannan ilimi na gaibi, wato wani irin ilimi ne, suwa kuma suka san wannan ilimin nan. In ji Sheikh Suwaidi ya ce wai ba wanda ya san wannan ilimin na wai shi Allah, wai babu wanda ya san wannan ilimin na shi Allah. Yana nan tare da mu, zai ba mu na minti kamar 5, 6, ya so sauran nan ya zo gobe mu ci gaba da sauran karatu na Sheikh Suwaid. Muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A doki abin magana a ba mu wato bayani game da wato wannan ilimi na gaib. Menene wannan ilimi, wake da wannan ilimi, ya kuma ke gane wannan ilimin nan? Muna jin ka, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da suke sauraron mu daga duk inda suke. To alhamdulillahi, lamarin bayani akan gaibi, idan aka ce gaibi shine abun da ma gaba anka, abun da ya faku daga barinka, ka zamto baka iya, baka san shi ba, baka gane shi ba, to wannan shi ake kira gaibi. Da haka kuma babu wanda ya san gaibi ko abun da zai faru gobe sai Allah subhanahu ta'ala. Kai ba ma gobe ba, an jima nan da minti 2, ba wanda ya san abin da zai faru sai Allah subhanahu ta'ala. Da haka ma Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana cewa nassin Qur'ani: qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ubangiji ita Allah ya ce Rasulullahi ka gaya ma al'umman duniya gaba ɗaya, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Babu wani mai hankali, zaka ce man la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah, babu wani da yake sammai, mala'iku kenan, da kuma ba mu bayi da sauran wato aljanu, babu wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Da haka Allah shi kadai ya san gaibi, ba wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wataala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba. Da haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a Qur'ani: qul walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani as-su. Da annabi ce da na zamto na san gaibi, to da na yawaita alkhairi, da ma wata cuta ba ta safe ni ba. Kaga kenan wannan yana nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai san gaibi, manzon Allah bai san gaibi ba. Sannan aka ce gaibi, duk abin da ya zamto a fake gare ka, to idan ya bayyana zuwa gare ka, to bai zama gaibi ba. Da haka da yana gaibi a gare ka, yanzu kuma ka fito da shi daga gaibi. Misali, idan abu na cikin aljihuna, ina da ₦1,000, kaga baka san me ke cikin aljihun ba, amma da na fitar na baka, na nuna maka, to kaga da yana gaibi a gare ka, yanzu kuma na tsinka yadda kai baka sani ba da, yanzu kuma ka sani. To kuma bayan ka sani ba a ce masa gaibi. Da haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na gaibi na Ubangiji, to Allah subhanahu ta'ala ne ya sanar da shi, amma wanda bai sanar da shi ba to bai sani ba. Da kan Allah ya sanar da manzon Allah wani abu, to da yana gaibi, yanzu kuma bai zamanto gaibi ba. Domin idan aka ce manzon Allah ya san gaibi, ko kuma duk duniya ba wani wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi daraja, ba a haifi wannan halittar ba ko ba za a haifi wannan halittar ba da ya kai manzon Allah, kuma zai daidaita kansa da wato da ainihin Annabi alaihi salatu wasallam wajen daraja. To ga Annabi ya ce bai san gaibi ba, to balle kuma wani halitta cikin halittun Allah subhanahu wataala. Da haka ma muka ga instances da dama sun faru wanda inda Annabi ya san gaibi, to ya kamata a ce ya yi bayanin wannan ababe. Mu duba lamarin da ya faru na yi wa Aisha radiyallahu anha kazafi. Kaga sai da ka ɗauki lokaci kafin Allah subhanahu wataala ya bayyana gaskiya, wanda Annabi sallama bai sani ba sai bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana wato ainihin gaskiyar. Ga kuma abin da ya faru da su Toma da ya je saci sulke da bai hure. Kaga inda Annabi ya sani, to da a ce da ya faɗa kafin Allah subhanahu wataala ya faɗa masa iso ko da aya. Ga kuma lamari nan na wato da ainihin alkiyama. Kaga mala'ika Jibril lokacin da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake tambayin sa waɗansu lamura. Daga ciki ce ban san abun da wato ne ya tambaye sa anil sa'ati, dangane da lamarin alkiyama.
Ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Ma'ana wanda yake al-mas'ul, wanda aka tambaye sa, da wanda aka tambaya da wanda ya tambaya, al-mas'ul wanda aka tambaya, as-sa'il da wanda ya tambaya, to dukkan su ba su san yaushe kiyama za ta tsaya ba. Wanda kawai ya san yaushe kiyama za ta tsaya shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gaibi ne wani cikin gaibobi, ka ba wanda ya san gaibin abin da zai faru gobe ko an jima, kai ko nan da minti 2, sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Amma Allah ya gaya wani annabinsa daga cikin gaibinsa, dama Allah ya faɗa, Allah ta'ala na tsinkayar ma waɗansu wato ainihin abin da ke gaibi na Allah subhanahu wa ta'ala sai ya san da su. To a yayin da ya san da su din, to bai zama gaibi ba. Da haka in an ce mutum ya san gaibi, ko ga kenan ya san abun da, ko aka ce annabi ya san gaibi, to kamar ya san duk abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin sani kenan. Kuma wannan ba daidai ba ne. Da haka wannan kenan a takaicin takaitawa, annabi alaihi salatu wasallam bai san gaibi ba. Duk abun da ya wato ainihin ya faɗa, to wannan wahayi ne aka yi masa, kuma bai zamanto gaibi ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Suwaidu. Gobe in Allah da in an buga 8, ina ce 8 p.m. GMT kenan, za mu kasance live, ya zo ya ba mu cikakken wato bayani da ya gano wannan ilimi na gaibi on Kibla FM. For the meantime, ku log on kan website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Akwai nambobinmu, akwai kuma shirye-shirye mu. In mutum kamin shirinmu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekaru da suka wuce, za ku samu dukansu akan website www.kiblafm.com. Kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM, mun keep ku updated ta wannan ɓangare kuma in aka soma transmission. Until then, sunana Fuad Umar, na ce muku salam.